Ya kawo hanyoyin matsalolin shi da kuma hanyoyin da za a bi a magance wannan matsalolin da suke faruwa, musamman a wannan zamani da muke ciki. Wanda muke tattauna da Asheha Malama Nabilusi Baƙo FRR wato a satin da ya gabata mun tattauna da malama inda ta yi mana bayani akan yanayin yadda mata maza suke dukan matansu da hanyoyin da za a bi kuma domin a kiyaye wannan faɗawa wannan matsala. A yanzu kuma insha Allahu malama za ta yi mana bayani akan yanayin yadda mata suke zagi ga mazajensu. Malama, in ta shirya za ki sallama ga masu kallon mu. Malama, muna miki barka da zuwa.
Barka ka dai, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kamar yadda gabatarwa ta zo, za mu tattauna tare da malama akan yanayin yadda mata suke zagin mazajensu ko kuma gaya musu magana mara daɗi wadda daga ƙarshe za ta hasala mutum ma a zo a samu matsala ko ta rabuwar aure ko wani abu. Musamman a yanayin da muke ciki yanzu, mata suna yawan kula ƙawaye, wata ƙawar za ta ɗora ta akan hanyar da bata dace ba. Tun kina yi wa mijinki biyayya har a zo a kautar da ke daga wannan hanya. To malama, me yake kawo wannan matsalolin suke faruwa a yanzu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV namu mai farin jini da kuma masu bin mu da sauraro da bibiyan a cikin wannan da al'umma da muke tare, dukkan ku ne muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. To ba za mu to maganan ma wai mace ta zagi miji, ni sai yanzu abin kamar daga sama, a gabansa ko a bayan idonsa?
A gabansa malama, ai akwai masu
A gabansa. Ya hayya qayyum bi rahmatika astaghfirullah. Mace ta zagi mijinta, wanda namijin nan shine wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi darajoji da muka sani, wanda da su ne ake kwatancin cewa namiji ba zai zama kamar mace ba, wanda shine ya rafa mata asiri zama tattarar suturarta, wanda shine take ganin sa a duniya in ka ɗauke mahaifa shi zai biyo baya, wanda a wurin Allah an zo darajar ci ma ta fi ta kowa, domin kuwa iyayenta daga sanda aka aure ta nauyi da alhakinta duk ya sauka daga kansa ya koma kansa. Shine wanda zai fita domin kyautata rayuwarta, ina zai ci da ita. Shine wanda yake ƙoƙari ya je yana ƙoƙarin tsagawa tsakanin nemo haƙƙi, wanda ya sani Allah subhanahu wataala ya aje cewa duk halalu wa hisabun haramu wa azab. Halak din ma da ije ya nemo ici da ku da ke da iyalin da gini gurin da ya gina ya sa ki ko ya haya zuwa ko ya je idan nemi alfarma aka yi masa ta inda aka yi gaba ki ɗaya, Allah sai ya tumi cikin halak ɗin ma da i, sai an bi ta ɗaya bayan ɗaya ranar alƙiyama, an ajiye, an tsefe, an yi hisabi a kanta. Wanda ita so da yawa in na zo wannan gurin wallahi yana ba ni tsoro akai al'umma, daidai gaba ce ta ce magana a kanta, ina girgiza akan in Allah ake da Allah ya ce ana cewa a wato halalu wa hisabun, halak ɗin ma sai an mata hisabi, an zo da ita ɗaya bayan ɗaya. Ranar da za a zo da Allah yake ta yau wani farin mal wala banu illa man atallaha bi qalbi salim, sadaqallahu alazim. Ranar da dukiyar da muka tara da 'ya'yanmu ba za ta amfane mu ba sai wanda ya zo wa da Allah zuciya kubutacciya daga sharri da makirci da cutarwa da makamantansu. Amma sai ga mutane sun manta da waɗannan tambayoyi da ke gabansu da kwanciyar su a kabari, suna tara dukiya ba ta hanyar ta dace ba, har su ci da iyalansu, har su kuma yi tunƙawo sun yi wani abu da ita. Wannan duk abin da suka yi kyauta ko wani abu da ita, wannan matsayinsu daban, wannan hisabin da abin da ka cutar ko amana aka baka kai zalunci, duk sai Allah ya tambaye ka akan wannan. To a cikin ta ne fa yake ƙoƙarin saka wannan mace daular hutun sa ya ajiye ta a cikin ya sa mai hisabi halak din. To bare kuma uwa uba haramun da za a yi masa azaba da ita. Na ita haram ma ba a wani hisabinta, hisabinta kawai wato fa jaza'uha finnar, hukuma sakamakon ta wutar ubangiji, domin azaba Allah zai yi ta duke ka ta azaba kallasta ita. To aka ce a ciki ya sa ki yaki, ya daura miki zanin arziki, ya fito da ke, idarjanta ki, ya mutunta ki, ko kuma ya ci da ke irin abin da ya je noma ko ya zo ya samu ya miki, kuma a ce bakinki zai buɗe baki ya iya zagin sa. Wace irin tarbiyya ce kika samu a gida? Wace irin tarbiyya ce aka yi miki akai? Wanda wannan zagin a hukuncinsa ma in an zo Manzon Allah sallallahu alaihi ce ana saukar da wannan wuta a kabarin wanda ya zagi iyayensa kamar inda ake saukar da ruwan sama. Suka ce ya Rasulullahi, yanzu za a samu wanda zai zagi iyayensa? Ice i kamar kai ne ka zagi mutum shi ma i zage ka, hukunci kenan. To bare kuma miji ba wani kawai can ma da aka ba mai zagin iyayen wani face mara tarbiyya wanda yake kangare mara tsoron Allah, bare kuma sai ma miji wanda aka ce jannatul mar'a ta qadamu zaw, aljannar mace tana diga-digan mijinta, kuma sannan Allah subhanahu wata'ala yana yarda da ke cikin yardar mijinki. Wanda aka ce da mace ce idan mace ta zama cewa mijinta ya yarda ita, Allah ma ya yarda ta, kuma zai tabbata mata aljanna. Wanda ranar alkiyama babu abin da ake fara dubawa daga sallar ki sai ya kika zauna da mijinki. To an same ki da zaginsa, wace daraja zai kalla a gare ki, ko kuma 'ya'yansa wani irin kallo za su yi miki, wace irin uwa ce da su. Da haka duk mutumin da isan mace mai tana zagin mijinta, ina baka shawara 'yar ta haɗarin aure ne da ita, domin ita ma 'yar abin da uwa ita ce al'ir ƙudisa, ita ma abin da ta ga uwa ta shi za ta yi, ko ta ma yi tsiye da ta fita ta, domin an ce ai makoyi ya fi gwani, wanda zai kwaikwaya ya fi wanda shi gwanance akan abin. Da haka ana nake ba mata shawara in akwai da ni kokonto nake kamar babu nake gani a zagi miji. Ko da ke muna program an turo mana miji da kace wallahi mata tana dukan sa ne, amma ba ni haushi. Amma miji wannan muna program a Rahama Radio aka turo wannan mai dukan miji, wai tana duka shi, nace ha ba shi kuma irin wani irin sabulalle ne wanda ihu ya mata kuna girgiza idan sai ta san cewa namiji ne shi, amma ce wai tana dukan sa. Nan ga samu ne ta ɗauka ma kamar shegantaka ce, wai mace ta lallasa namiji. To kin ga da aka tunda aka ce an samu mai duka ma ai da kan ma in kokonto ko in shakku za samu mai zagin, ko ba haka ba, tunda fitsararriya ce kuma ta kwashe kayanta daga matsayinta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akan zagi.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna mana tarbiyyar da mace ice da za a ce akwai wanda za a yi wa sujada ba'adallahu subhanahu wa ta'ala, ice to su illa zau sai na sai miji. Da Allah zai umarci wani ce da yi wa mata yi wa wani sujada ce da za a yi umarni in ce da zai Allah zai umarci wani wani sujada ce, to da an umarci mace, ko kuma shi annabi ce da zan umarci wata yi ana wani sujada bayan ubangiji, da an sa mace ta yi wa miji sujada saboda biyayya. Kuma mata ku sani ba abin da yake kawo mace ta samu daraja wurin miji, ta zama ta samu kima irin wallahi sanin darajarsa. Duk sanin ta nuna kina jin kunyarsa, kina girma shi, yana shakka i cuce ki, yana shakka i cuce ki, domin ya san cewa mace ce ke mai girma, mai kadari, mai daraja, amma ke mai zagin kina cikin wancan sahun ba ke zai ta ɗibga kaman jaka, kina zagin yana da dukan ki. Saboda me yasa? Abin da zai ga kawai ke ga cewa huce, domin ya san ya fi ki, dole i zalunce ki. Dan haka ina baiwa mace mai wannan shawara, mai wannan ta ji tsoron Allah, kuma ta sani cewa mahaifan da ta zaga, kuma idan aka ɗauke ta a matsayin mahaifanta, Allah sai ka tabbata faɗin manzo sallama alƙawarin cewa Allah ya yi alƙawarin saukar da garwashin wuta cikin kabarin mai zagin iyayensa kamar yadda ake saukar da ruwan sama. Dan haka ta kuma shiga cikin wancan layi. Dan haka a nan ina ganin babu tarbiyya a kai. Dan ko ni na san kina aure kina zagin mijinki, ba zan faɗa na aure ki ba, domin ni kuma na sani cewa kuma daga nan kuma ai aka shigo nan ai ba mijin ba, iyayen mijin za ta dira kansu, ni ta kai na ta fara dira ba sai ya ga da za ta yi ba. Da kuma abin tsoro ne auro wannan yadda damusa, tunda mai iya zage miji ai damusa ce, ta san cewa ta dage tana da wasu akaifin da za ta iya shar da su, kuma da ta riga ta mai da shi ba kowa ba ne cikin lamarin su. Masha Allah. So da haka
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattauna da Asheka Malama Fatima Nabulisi baƙon FR, wato Malama ta Sallah. Kuma za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi Domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Har yanzu dai muna tattaunawa tare da Malama Fatima Nabulisi Baƙo, inda muka ji yadda take magana akan yanayin yadda mata suke zagin mazajensu, musamman a wannan lokaci da muke ciki, wanda da yawa akan samu irin haka. To malama, wani zaki ga ai ko matar bata fito ta zagi miji ba, amma akwai abin da za ta yi wanda gwara ma a ce ma zagin akan shi, ko ya mata ya kafa doka ta ƙetare bata bi ba, ya ce ga abin da yake so bata bi ba.
To
Bata fito dai ta zage shi ba, amma akwai hanyoyin da za ta bi wanda za ta isar da abin da baya so, kusan kamar zagin ne shi ma.
wani ko da musguna. To ai da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye waccan hukunci na cewa a yi mata nasiha, aiwa wa izuhunna, ko a yi musu wa'azi. Idan ba su ji ba sai a yi wahajruhunna, sai a ƙaurace musu.
Wadribuhum.
Na ƙarshe kuma wadribuhunna, a dake su. To ai dan haka dan so irin wa'annan mata aka ajiye wannan macen da take da wannan mai butsi ya gani gaba ɗaya ga miji. Dama an ce a ibtilal akhyar bin sar ashrar, Allah ya jarraba mazaje na gari da mata ya batattu. To ina ba wa namiji shawara samu wannan kafin ko ba shawara sa muka zo ba, akan ta ne muke, amma ina ba shawara ta yayi haƙuri da gani, ya ci gaba da tarbiyyar, zai ga Allah ya ba shi tukuici mai yawa. Domin shi mumini Allah bai taɓa jarraba shi wata musiba ba ya haƙuri face Allah ya ba shi wani ladan akan madadin wannan. Saboda haka ita wannan mace mai irin wannan ɗabi'a, wato ba na manta sai na Umar Allah ya ƙara masa yadda a gare shi, an taɓa samu daga cikin matansa irin mai masa ɗan hayaniya, wani ya kama shi kuma ƙaran matarsa. Da izo sai ya samu wannan abu da ya faru a gidan Amir Muminin, sai zai koma, sai annabi sai na Umar ya ce dawo dawo dawo, ya ce a ai ya Amir Muminin na zo ne kawai dan yi wani, ya ce a akwai abin da ya kaka, akwai abin da ya kaka. To ya Amir Muminin, abin da ya dame mu a gidan na zo ne ma na zan ka ƙara gidan kai ma kake samu. Ya ce a'a, ai ba wannan zaka duba ba, ya ce wannan ina duba amfanin ta a gida. Ya faɗi wasu alkhairai na ta ba sai ya ce da haka wannan abin take ban ɗauke shi a wani abu ba. Ce ka je ka duba a matarka, idan ta da wasu alkhairai ta duba alkhairan, ka kawo da kai daga wani abu mara kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. To haka aka tafi. Abin nan muna ba mu wato ya samu mace mai irin wannan abin da ke ba mazan shawara, ka nutsu, kar ka ce dan tayi wani abu, yi ƙoƙari mai yiwuwa ka gano ka je ka auro furen kan juji ne, gidan da babu tarbiyya sai kyau. Dan an fi samun wannan mace in ta fi kyau ta fi iya shege da iskanci da tsiya iri iri, wata tana amfani da wani kyan nata, kuma kuskure ne babba. Kyau baya ɗorewa, amma ɗabi'a kyakkyawa tana ƙara ila yawmul qiyama. Kyau a waya yana iya gushiya an qaribin a kusa, amma ɗabi'a mai kyau tana dawwama ila yawmul qiyama. Dan haka idan yayi rashin sa'a ya samu mace irin wannan din, ta mai wannan zagin, za mu na gaya masa shi ba ya ɗauki wancan, ita kuma ta sani cewa kamar yadda aka ce ana samun wani ɗabi'u, wata ba zagin ba ta ɗauki wasu ɗabi'u, to wani ɗabi'a ta sani kanta ke cutarwa. Mai yiwuwa Allah ya ɗauke shi ko kuma Allah ya raba su, Da gane kurakuranta masu yawa. Don wata macen ba ka sanin dandakakkiya ce ka aje sai ka ɗauko magana aure. Wani abin na ɗauran kai a koda yaushe. Idan namiji so ya siyo kansa musiba, rashin kwanciyar hankali, wata wacce take ma wa ni za ka yi kishiya, na rantse da Allah ka yi ƙaura da zaman lafiya, ka yi ƙaura da kwanciyar hankali, ka ɓanto kanka bala'i, an ɓanto ka masifa, kar ka ji tsoron komai, duk kuri ne. Fi ƙarfin ta kai da ka nufi Allah. Idan auren ka nufi Allah, nufi Allah ka kai da wannan, ka nemi taimakon Allah. In an bi wannan barazanar ta auren ba za a yi ba. Kina da ƙanwa, kina da ƴa, kina da ƴar uwa, ba ka so aure ta, kuma hukunci zaki ɗauka sai ki cutar da kanki a irin wannan. Za ki bar sana'a, sannan miji tana ganin mace wata saliha daga sani ɗauko auren nan zai ji wasu irin sunaye nashi, mugu, azzalimi, maƙiyin Allah, mara tsoron Allah, mucuci, ha'ini, ɗan iska. Da suka ta faɗi wannan, wa iyaz billahi. Kalmomin suna shanye naka ne, kar ka da ka sake ta a wannan halin, kar ka dake ta a wannan halin, kar ka wulaƙanta ta. Kai dai abin da ka yi maganta, ci gaba da neman aurenka. Kar ka wani abu ka tsoro, wallahi Allah ni ce sanadin ka, to in ta ambace ta sanadin ajalinka ko zan kashe ta ja maka bala'i, to tabbas an zo gurin ɗauki mataki. Da muke cewa ba mataki abu dabaru, wannan gurin babu dabara. In ta ce ni ce ajalinka ko sai na maka abin da za ka sha mamaki, to tsaya na ja layi, nemo magabatanta.
Na'am. Mm.
Dan ai mai malama, dan ai wa wannan tubkar ai mata iyaka. In ba haka ba to wallahi a wannan da ya wasu matan suna da matsala a tare da su ta junna ko wani abu a sani ba, sai ta aiwatar maka da abin da zaka sha mamaki, ta sa ka cikin tunanin da baka iya fita a cikinsa ba.
Mm.
Don haka ka yi ƙoƙari ka ɗauki matakin abin nan, kafa mata shaidu ga iyaye. Aure ka kar ka fasa, aure kar ka fasa, domin Allah ne halatta maka. Allah ya faɗa cikin suratul Nisa da yake bayani kan tafsir Laraba da a yanke ma ɗauki ayin da wanda yake cewa farku ma da balakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida, sadaqa Allahu al-azim. Idan kana tsoro akan wannan din, wato wannan Allah Ubangiji ya nuna cewa ku aura daga mata ya musu muku daɗi a rai. Mai kiba kake so, yan lubbuka auro, yan siriri ya ce auro, zankareli ya ce auro, yan dubu ya ce auro, sai maka daɗi a ranka. Sai Allah ya ce masana, Allahu akbar, Allah sarkin adalci, bai ce ɗaya bai ce ka auro biyu, ce wasu lasa ko uku, warba ko huɗu. Ya ce to in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, za ma ta ka ƙwaya ɗaya kamar rayuwa, ka riƙe ta guda ɗaya. In ka san kai ba za ka iya ba, matsoraci ne, ko a maka kurari za ka ji tsoro, ka dinga kibi a kibi ta ki a hankali, ko kuna magana da mace aiki a ishu ishu ka in ka saba ka da ba ka bar yar mutane. In ko jarumin namiji ne ka amma sunanka, za ka iya, kana da ƙarfi hagu da dama za ka iya. Mai hagu da dama akwai ƙarfin rufin asirin kuɗin, ko kuma ƙarfin jiki, ko ƙarfin faɗa aji yi wa aure. Amma da can yar mace ce take ci da kai, gidanka ba naka ba ne, ka ɗauko kanka masifa, ka kwanto ba kura ba har da zaki. Da kar ka ɗau wannan. Amma matuƙar kaza za ka yi auren, kamar da manzo Allah sallallahu yake cewa ya mashar cewa man sada min kuma ba ta fa ta zawo fa inna ba gadu bas. To idan kana da iko, man sada min kuma ba wanda yake da iko ciyarwa da uwa ta aure da muhalli da abu da zai yi, to yayi aure. In ku kana gidan ubanta, kana cin arzikinta, ba ka da ƙarfin kanka, lafiya ba cikakkiya ba, aure ba naka ba ne. Amma in kana tsaya da ƙafarka, za ka ɗauka dole ne da bika ka yake ci da ita, ka yake sha wata ma ta gidan mahaifin nata kai ka bashi. Zaka namiji wannan barazana kar ta baka tsoro. Ke kuma wannan barazana ba ta taimake ko ba ga Allah. Allah wane ya ɗauko aure ya zama alkhairi a kanmu da addininmu da gidanmu, ba rusa gida ba ce, ba gara ce i kawo ba. Allah ka tabbatar da auren nan. Allah in akwai wani abu kasan wannan, Allah ka yi min, ka canja abu alheri, ka yi min maganin wannan lamarin cikin sauƙi. Kaga ya ce namiji ya haɗa lefe ya zo ba uwar gidansa can, wanda bai san cewa ita ta riƙe Allah ba ne, ta zama qaribullah, wato makusanciyar Allah, tana addu'a a wurin Allah, ta samu nasara sai ta zaginta, ai ba ta da kirki, ai wani asiri ta, kar ki ji komai, ci kwanta ki shiru a wannan, kar ki kula kowa ba sa hayaniya. Allah ya san me kika yi, ya san wani auren sharri ne, sai ba daga baya za a gane cewa auren ba shi da alkhairi. To irin waɗannan da yawa matakan da ake ɗauka, inda duk maza da mata tsaya kan wannan, ba abin da zai kawo wannan. Kuma ina so da yawa wani zagin da ake cewa mace tana kawowa, irin wannan abin na faɗa ne baya, ya karɓe kuɗinta, ita ta ba jarin da yake a kasuwa, Araba gadon ta ce ta aba mijin zuwa a cikin gidan. Ya ilahi, ta yaya zai zo da wasu abubuwa na zalunta sai ba a samu wannan ba? A in ba mai imani ba ce, mai mutunci, mai ilimi na addini, ta san Allah, ke ko mai ilimin zamani mai suƙafa ta san ya rayuwa, ba za ta shiga cikin zaginsa ba. Amma matuƙar babu wa'annan, ba zagi ba, sai ya ga abin da bai taɓa zato ba. Da haka a nan so da yawa sai ma zan su kula me yake kaji yanzu a samu wannan zagin. Ita mace ta sani cewa mace mai mutunci wacce san Allah mai tarbiyya ba ta gaya mijinta ko ja in ja da shi ba ta yi, ba ta tattanka da shi. Na ka ta ko shi ta ƙoƙarin ya za ta samu kyakkyawan zama, ya za a yi ta samu abin da ta kai zuwa ta za ta ga an ba wuya nan da nan sai ta komai daidai. Abin ne ana almahali shahid, maza da mata haɗa kai a haƙuri ko dan wannan ƙasa ta mu mu gudu tare mu tsira tare.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci kuma ba mu san me malama take tafe da shi ba wanda ta saba kawo muku a kowane lokaci. Malama, wace irin tsaraba ke zo to da masu kallo?
A fara miƙo mana magani. To masha Allah, wannan shine ake cewa ko maganin gyaran jiki tare da sa ƙiba, wato na sa ƙiba na mata wanda zai kasance wasu za ga tana rami haka nan ana ba ta abinci a ci amma kuma na arami. To akwai magungunan suke kashe wannan cututtuka na cikin jikinta, jikinta da bulbul gwargwadon iko irin ƙiba hun bata a ta ne ta dinga ɗauka ko ta ci abincin ta ya ƙari na kyau a jikinta. Wannan shine muke cewa maganin sa na ƙiba na mata. Dan wannan ƙashin zaro zaro ka ji kana karo da su, za ta yi bulbul ta ciku. Dan wani da ya zo da matan ma cikin mutane sai ga ya dan ɓoye so da alamar ta yi yawa. To gashi. Okay. To na manyan mata gangamo, wannan suna cewa wai wato gangamo ka bani, ma'ana shi da madara ake shan shi. Kyauta ce mai sauƙi wajen miji, wato wace babu haramun a ciki. Ya yi mai kyauta ne bisa gamsuwa da irin yanayi da isamu da ke. Ana zuba shi ne a ɗan madara haka cokali ɗaya ana shan shi. Mace za ta kuma sauran bayani ya rage ga ma'aurata. To yau da duk manya ake ɗauko mana. To wai ana cewa manta da wayarka mai gida. Idan mutum tana mu'amala da wannan, shi ma ga yadda yake haɗe yake haɗuwa, abu ne aka yi mai daɗin sha. Kun gan shi ne yake murtuk gaba ɗayansa, wato mai daɗi aka ɗanɗana shi, iya da daɗi sosai a baki. Shi wannan to ana bayanin cewa idan wasu tana amfani da shi, wai irin ɗaga wayan da miji ke dinga zance wata ai ba zai iya tuno wata ma ina kina gaban sa ke kaɗai da dinga tuno da ka shi ka manta da wayarka, zai manta da wata waya ma gaba ɗaya, ko kina ya gani ba zai tuna ba. Saboda me yasa matar tana amfani da wayannan? Masha Allah. Wannan shine tsumin ban mamaki, shi ma na mata ne, shi ma dabino ake da haɗaɗɗen abubuwan da ake yi, shi ma mace tana shan sa yana gamsar da mace, yana hana ta wani ɗaukiya ko bushewa da sauransu da makamantansu. Ga dai bayanin sanan da sauransu. Ni bayanin ne nauyi nauyi nake ji, na fi son ni da ke a shago ka sha bayani. To wannan kuma na ƙirji ne na mata, shi kuma ce masa gadalin maman mata. Masu yaye muna so kafin su yaye su ɗauki roba biyu a sha ɗaya, duk da ya fi haka yawa, tsada kaka dai ya zama ƙanƙani, da ya yi biyun haka wallahi. To yanzu na ganin gaskiya ma maimakon biyun ma sai an sha kaman, maimakon ɗaya na aka sha za a sha kaman guda biyu, sannan ko an yaye a sha guda biyu. Abin da ya zama na kan sai dai haƙuri gashi nan. To mace in ta yaye mama na bai zama kamar tsumma ba, a za ta gan shi dumurmur abin ta ko da yaushe ya ta wa mai gida kwalliya. Wannan shine bahur jinnu wasir, wanda turaren da ake sawa idan mace ta yawan ciwon kai ko mafarki ko faɗuwar gaba ko tunani ko yawan ɓari da sauransu, shi za ta dinga hayaƙi da shi. Ko kuma gun da ake gani ana ganin akwai shaidanu a gidan, to shi za a dinga turarawa, insha Allahu rabbi za a samu sauƙin wannan. Ko lalacewar kasuwanci, mutum yana tunanin kamar wani abu da ya shafi kasuwarsa, shi zai dinga turara, insha Allahu rabbi ana samun sauƙi da su.
To masu kallon mu, mun ji irin tsarabar da malama ta zo mana da shi. Allah ya saka malama da alkhairi, ya sa kuma mu amfana da abin da muka ji daga gare ta. Malama za ta yi sallama ga masu kallon mu.
To ƴan uwa da gida masu bibiyan mu da ƙasashe da dama, to mu ne muku sallama ta addinin musulunci. Allah ubangiji mu ɗauki suke maimaita a wani sati na gaba. Ci gaba da mana ƙasar mu addu'a. Najeriya tana buƙatar addu'a mai kyau. Zaɓe ya taho, Allah ya sa a yi cikin tsoron Allah. Allah ka bamu wanda ka yarda da shi kake son shi, ba mu zaɓin mu wanda muke so ba. Jama'a ku tsaya haka a riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil da ya hayya da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ma mu yan arewa a dage da wannan addu'ar hasbunallahu wa ni'mal wakil a ko ina a dinga yi kafin a gama zaɓe. Allah ka ba mu ma tsoron Allah, ba mu san wanda Allah ka ba mu ba. Allah ka ba mu zama alkhairi a ƙasar mu. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu Kallon mu, kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Matashiya TV, wanda muke kawo muku shirye-shiryen mu, kuma za ku iya biyan mu a shafukan mu kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya, ko kuma ku kira mu akan lambar wayar mu 08096399266. A madadin kuma jagora na Mujallar Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni da na.